Mu dai muna zaune dai mun ga an zo wuce an kawo karnuka guda biyu. Da aka karnuka guda biyu muga aka yanka. Amma ba mu tabbata me za su ci daga baya da aka dafa, sai su kira yan uwansu a ci da biredi. Tabbas an ci nama da biredi, ya kwana ya ƙara kwana.
Da aka yanka shi suka babbake shi, haka karen yayi. Haka yi babbake shi suka yi.
In dai baka mutu ba, ba za ka daina ganin abun mamaki ba. Inda a wata anguwa, 'yan anguwar sun shaida ma manema labarai cewa sun ga wa'annan bayan Allah sun zo da karnuka guda biyu, inda suka ga an yanke su, amma ba su san abin da za a yi ba, sai daga baya suka ga an dafa wa'annan karen an ci an sha. Inda wa'annan bayan Allah wa'anda suke cin kare suka shaida ma manema labarai cewa su ba su san inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta cin kare ba. Suka ce idan ma akwai inda Allah ya haramta cin kare, malamai su fito su yi musu da'awa domin su tabbatar masu da cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta cin wannan kare, saboda idan dai har suna yin laifi su daina. Ga zantarwa da wa'annan manema labarai suka yi da wa'annan bayan Allah.
Abin da ke faruwa, mu musulmai ne wanda muka yarda da Alkur'ani shi kadai a matsayin littafin addini, kuma da Alkur'ani muke ibada. Ibadojinmu ga baki ɗaya ya sha bamban da na sauran mutane. Kuma Najeriya ƙasa ce ta ba kowane ɗan ƙasa 'yanci addinin da ya gane. Kana ji ko? To a iya fahimtar mu babu inda Allah ya haramta a ci kare. Kuma mun yi karatu mai suna Open Challenge to everybody. To kana ji ko? Sa'annan muka ce duk wanda yake tunanin akwai an saba mushi ko an saba wa Allah, ya kawo mana ayar. In muka gani muka fahimta, sai mu je mu roki Allah ya yafe mana in laifi muka yi, sai mu tuba mu dawo mu daina. Amma a iya ganewar mu ne wannan. Sannan kuma muna kira ga al'umma cewa mu ba 'yan ta'adda bane, ba ma rigima da kowa, ba ma zagin kowa, ba ma tada hankalin kowa, ba ma tada hankalin kowa. Muka ce to da Allah, magana ce ta ilimi, malamai su shiga wannan lamarin. Ba karan ba gaskiya bane, ba suna bane, ba wacce ta haihu ana aka yanka. Sannan bai shawara da kowa ba. Sannan gidan shi ne na kan shi ne, karen shi ne, tun yana yaro ya kiwata shi. Ba sata ya je yi ba, ba na wani ya je ɗauko ba. Sannan kiran da nake yi ga gwamnati ta ringa sa ido a irin waɗannan abun. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, domin da mun bar yaran mu tuntun da an yi rikicin, muka ce ko da an zo za a rusa wurin, yaran mu su ja gefe. Ba ma rikici da kowa, muna biyayya ga gwamnati. Shi yasa akwai wani yaro da ya yi furucin zai kashe wani a ɗan makarantar, muka je police station muka report. Yau kwana 2 kenan. Jiya ciro mai ce zai kai shi, ya je kai shi, ba mu je ba, aka zo aka sake shi. Akwai lauyan mu, muka kira shi, ya kira shi abunan inspector din, sai ce ai yaron yayi denied. Ya ce to dan yayi denied, masu ƙara ba su zo ba, sai a sake shi. Sai ce ayi haƙuri mu zo yau 11 mu same shi. To muna da wannan tattaunawan 11. To muna kira ga gwamnati in da malamai ga baki da in sabo muka yi, to a ba mu ayar ta ce haramun ne, sai mu gyara.
Dangane da wannan rushe-rushe da aka yi, mun ji ta bakin wasu masu makwabtaka, musamman matasa waɗanda suka yi dandazo a waɗannan guri domin nuna fushinsu dangane da wannan aika-aika da suke ganin cewar wancan Abubakar Isa ya aikata na yanka shi wancan kare da kuma rarraba nama, musamman ga ɗaliban ita wannan makaranta ta Malam Ismail Abubakar Rijana.
Mu dai muna zaune dai mun ga an zo wuce an kawo karnuka guda biyu. Da aka karnuka guda biyu muga aka yanka. Amma ba mu tabbata me za su ci daga baya da aka dafa, sai su kira yan uwansu a ci da biredi. Tabbas an ci nama da biredi, ya kwana ya ƙara kwana.
Da aka yanka shi suka babbake shi, haka karen yayi. Haka yi babbake shi suka yi. Sai washe gari aka ci, in aka tambayan makarantar me suka ci, haka za su ce mun sha kare wuwu romo.
Mun ji ta bakin kansilar wannan unguwa, Honorable Adamu Muhammad, wanda ya tabbatar da faruwar wannan al'amari, inda ya ƙara da cewar ya zuwa yanzu jami'an tsaro sun zo wannan guri domin ganin cewar an tabbatar da samar da ingantaccen tsaro domin kauce ma ɗaukan doka a hannu.
Alhamdulillahi, jami'an tsaro sun fito da Kwambason da JTF da Cadbis da police da soja, duka sun iso wannan guri. Yanzu an samu calm, ko ina ya zama normal, yanzu ba wani matsala.